Asian countries sun sanya 20 degrees, 20 degrees. Su baya suka daɗa yi baya gwargwado yadda namban ta yawa, gwargwado yadda kai baya kuma, saboda ai rana bata fito ba lokacin. Su kuma wannan na ISNA, na Islamic Society of North America, su kuma sun sanya 15 degrees, 15 suka sa. Su kuma na Muslim World League sun sanya 18 degrees ne. Su kuma wannan na UOIF sun sanya su kuma 12 degrees, 12 degrees. Sai 'yan Shi'a su kuma sun sanya 16 degrees. Sai Ummul Qura ta sanya 18.5 degrees ne. Ummul Qura ta canza har sau uku, ta canza nan, ta canza nan, ta canza nan, gwargwadon wasu dalilai, amma duka canjin nata daga 19 aka dawo 18, sai kuma aka dawo 18.5. Haka suka yi canjin nasu. Su kuma malaman Singapore 8 degrees suka sanya, 8 degrees suka sanya. To sai kuma wannan na mutanen Qatar, su kuma a 19 din suka bashi. To yanzu da wannan bayanin ina sa ran za mu iya fahimtar yadda lissafin kalandan yake ta ƙa'ida, wato ƙa'idar da suka sa. In kana da waya, wayanka kawai, kana iya zuwa cikin inda ake ba da lokutan sallah. Lokutan sallah, in ka je lokutan sallah za ka ga kala daban-daban iyakan ganinka. Yawanci wanda za ka ga mutane da yawa suna sawa a wayansu, ka ga an ce miliyan 1 wannan kaza adadi kaza sun yi downloading nashi. Yawanci su suke ba da zaɓi na ka canza lissafin lokacin sallah yawanci. Amma akwai guda uku da nake ganin za mu iya gwadawa da su mu sanya a wayanmu domin su fito mana da abubuwa mu iya ganewa. Akwai wani da ake ce mishi Muslim Pro. Muslim Pro, in ka gan shi, ba zan iya, ban tabbatar za ku iya ganin shi ba, amma dai kore ne haka da masallaci da husumiya biyu da kuma dome da wannan a tsakiya, kubba haka a tsakiya da wata fari, sai shi kuma kore. To zai baka dama har kai da kanka ka sanya naka digirin da kake so ba tare da ka bi kowanne cikin waɗannan kalandan ba. Sai ka duba irin naka digirin, lokacin da rana ta kai kaza ta fara bayyana a agogo ƙarfe kaza, sai ka gane to digiri nawa kenan, sai ka rage daidai lokacin, sai ka shigar, sai ka ga ya baka lokaci daban yadda ya saba ma duk waɗannan kuma. To yana ba da wannan dama, kuma yana baka na ƙasashe daban-daban wanda za ka ga na ƙasa kaza, na ƙasa kaza. Sannan akwai wani da ake ce mai Salatuk. Salatuk haka nan ƙasa Salatuk, zai baka shi ma yana da irin wannan na ƙasashe daban-daban da zai gaya maka cewa gashi kaza, wannan ƙarfe kaza, wannan lokaci kaza. Akwai kuma wani Hijiri kalanda suka kira shi, shi ma zai iya baka irin wannan. Kana sa lokacin zai fito maka da shi. Amma da a ce wani wuri ne nan kamar da projector zai iya aiki, to zai iya nunawa don a iya gani. Sai mu sa lokaci, sai mu zaɓi digiri da kanmu, sai mu sa, sai mu fitar da shi, sai mu ga ƙarfe nawa zai bamu alfijir. Sai mu sa wani daban, sai ya fito mana ya riƙa bamu, sai mu riƙa ganin yadda yake ana iya yin aiki da shi ko ta yaya cikin sauƙi. To da wannan nake so mu tafi marhala ta gaba, cewa tunda mun fahimci yadda suke yin lissafin, ga kalandu sun babbanta, abu na gaba da zai zo ma kowa tambaya shine, to ya za mu yi mu gane ingantacce? Don dole ne a bincike sai ka gano wannan. Ya za a yi yanzu a gane ingantacce? To kaga gane ingantacce shine a fita fili a duba, tunda dukkanin shari'a abin da ta gaya mana siffofi ta bamu. Idan kun ga siffa kaza, to wannan shine lokacin sallanku na kaza. Idan rana ta zo tsakiyar sama, inda inuwanka za ga tun tana raguwa ta daina raguwa, misali in a irin wannan kwanakin ne, sai kuma can sai kaga ta ƙara fara ƙaruwa, tana kaucewa gefe, rana tana komawa ɗaya gefen, tana ƙaruwa da kaɗan, to azahar ta yi. Saboda yanzu zawali ya riga tabbata, ga rana ta zo, inuwanka na ta raguwa.
To tana ƙaruwa, shikenan azahar ta yi. To wannan da ba ta ƙare ba, inuwarka da ba ta tafi ba lokacin canjin rana daga nan zuwa nan, sai ka ɗauki girman shi, sai ka ɗauki tsawon. In tsawon shi tsawon wannan biron ne, sai ka riƙe, sai ka jira a lokacin da inuwarka ta yi daidai da tsawonka, daɗi da wannan tsawon, daɗi da wannan tsawon, to shine la'asar ta yi. In ka kwatanta duka, mun gwada wannan a aikace mun gani. Misali azahar wurin da abin nan 12 da 34 da 35, za ka ga inuwar taka ta ɗan canza, ta ɗan ƙaru bayan da ta daɗe a wuri ɗaya. To yanzu ka gane azahar ta yi. La'asar kuma in ka ɗauki wannan tsawon, wato shine zilli na wannan zawali, inuwan zawali kenan, shi ba ɓace ba, sai ka sa shi a tsawonka ko tsawon wata sanda da daɗin wannan, to la'asar ta yi. Shi ba a gwargwadon gwajinmu da muka yi yana ba mu ne misalin ƙarfe 3:54, 3:54 haka takariban, shi ne abin da yake ba mu. Magariba kuma ƙwallon ranan da kanta in ta sauka daga inda ido ke gani, tana sauka goshinta ya zama kuma ba kwa gani, shikenan magariba ta yi. Ko da da sauran haske, a dama hasken ba zai tafi ba nan take, sauran haske a sama, amma dai babu ƙwallon rana a kan idonka, ta sauka har ta zo ta ɓace, to magariba ta yi. Wannan kuma mun ga yana bamu da 48. Mun ga saukar rana, mun kuma ɗauka a bidiyo a waya ma da sauransu, har ƙwallon ya ɓace gaba ɗaya, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kamar yadda muke ɗaukan fitowanta. To wannan sai ya bamu wannan lokaci cewa da 48 misali, amma duk yana iya canzawa. Wannan ina faɗin abin da yake na yanzu ne wanda muka gwada. Haskenta na nan ai, amma ƙwallon ne babu, amma a sama za ga ta bar maka wani haske. To wannan hasken shi kuma sai ya ɓace. Wasu suka ce ɓacewan jan, wasu suka ce a sai ya haɗa da farin ma, sai ya haɗa da farin ya ɓace. To ɓacewan jan gaba ɗayan shi tamaman, mun tsaya mun kalle shi, shi ma muna ɗaukan shi bidiyo, yana ta ɗauka, yana ta ɗauka, yana raguwa har ya ƙare. Bayan minti 50 daidai da faɗuwar ranar, sai shi ma ya tafi. Ta ƙara sauka, ta kuma sake sauka da yadda hasken kuma ba zai dawo, ba zai zamo muna ganin shi ba. To wanda ya bamu wurin ƙarfe 7:38, 7:38 ta tafi gaba ɗaya. To wannan zahiri kenan, na ba da misalin a zahiri yadda za ka fito ka kalla. To shine kaɗai raba gaddama akan waɗannan kalandoji, saboda malamai su sun gaya mana abin da suka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ne na siffofin lokacin sallah. In kuka ga kaza to ku yi sallah. Mu alhamdulillah ƙasarmu bata faɗa cikin ƙasashe masu rikicin al'amuran yanayi ba, wanda za a yi kusan wata 6 cikin yanayi ɗaya, a daɗe kwana da kwanaki cikin dare, ko a yi kwana da kwanaki cikin rana. Mu ba mu cikin wannan, alhamdulillah. Amma mu yanayinmu daidaitacce ne, wanda duka za a iya ganin shi ta wannan. Don haka ya mana sauƙi ta nan. Yanzu kaga kenan yadda za mu warware abin shine mu fita mu duba. Mu ta gefenmu mun fita ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, ga dukkanin sallolin, har da alfijir. Jiya ma mun fita da wasu daga cikin 'yan uwa nan haka, ina ganin fuskokinsu. Tun ƙarfe 4 muna taron ƙarfe 4 da min da kwata sai mu fita daga gida. 4 da kwata na asuba sai mu je inda babu gini, babu hasken fitila, babu komai, domin yanzu muna so ne mu duba asalin farkon lokacin da yake leƙowa, ta yadda idanunmu zai ga inda sama da ƙasa suka haɗu. To nan za mu je mu tsaya tun kafin wani daga cikin kalandan nan ya ce alfijir ya fito. Bi ma'ana mun je lokacin kafin waɗannan lokutan da muka ji, tun da mafi sauƙinsu shine ina jin 4:41. To tun kafin 4:41 muna can muna dubawa ko za mu ga wani canji a sama. Mutum kuma yakan kai 20, wanda in wannan yana da yana a ido, wancan bai da shi. In wannan yana da wani matsala ko wani ra'ayi, wancan bai da shi. Kuma wasu ba mu san su ba.
Wasu kuma ƙofa a buɗe take ga kowa ma, tunda insha Allah za mu sake fita, muka ce ranar Asabar banda yau, rana ita yau za mu sake fita in Allah so. Daga ƙofa a buɗe take ga kowa ma. Duk wanda ya ga haske, abin da muke cewa, duk wanda ya ga wani canji a sama ya sanar, kar ya ji nauyi, ya sanar da kowa da kowa cewa ya ga haske. Dukkanin fitanmu Allah shine shaida. Sannan wasu 'yan uwa da duka muke nan tare da su muke fita, sannan su ma shaidu ne. Babu wanda ya taɓa da'awan cewa ya ga wani haske bayan wannan hasken da muka gani na farko a tsaye, wanda siffan shi yake bai buɗuwa, yana tsaye ne wuri ɗaya. Dama muna tsammanin haske ya fito da minti 50, 4:50 zai fito, saboda wannan ilimin falaki wanda rana ta ɗan ɗago wani yanayi. To muna ganin wannan hasken, kuma yadda aka siffanta mana shi haka muke ganin shi. Saman shi babu haske sosai, ya kuma buɗe ta ƙasa a lokaci guda, kuma hasken shi ba sosai ba, dishi-dishi. Sannan gashi nan a tsaye bai canza, bai yaɗuwa dama da hagu, yana tsaye a sama. Wanda Annabi sallallahu ya ce kada wannan ya ɗauki hankalinmu. Muna tsayen nan za mu ji an kira sallah, har an yi sallah a masallatai, an sallama an fito. Amma mu ga mu a filin daga muna kallo, bi ma'ana kamar muna wakiltar musulmi ne, yanzu za mu je mu ga musu lokaci. Amma su ga su can suna ta sallah, sun yi dogaro da wannan kalanda. Wanda ya fara cewa ya ga wani alama tun a baya da muke fita, ina jin wanda ya taɓa cewa ya ce ne ya gani da minti 9, 5 da minti 9 ya fara buɗuwa. Amma waɗanda suke wurin ba su wafaƙa mishi ba, shi kaɗai ya ga wannan. Sai daga baya kamar minti 5, wurin ƙarfe 5 abin nan da kwata, to shine sai duka mutanen wuri suka ce gashi yana buɗewa, har a nuna gashi ya kai can, ya kai can, ya kai can. Kamar yadda aka siffanta mana, yantashiru sari'an, yana yaɗuwa da sauri. To haka muka ga ayan Allah wanda ya ƙara sa muka ga girman Allah da kuma aikin malaman musulunci wanda suka yi cikin butun ummahatul kutub, wato cikin a rufe a littafai wanda ba a buɗe su ba. An buɗe su za mu ga akwai ayoyi da yawa a ciki. To a jiya da muka je, ina wanda ya fara gani? Malam Umar ne ko? Yana nan tare da mu? Ina jin shi ya fara ganin wani haske, amma ba wanda ya wafaka mishi. Duk wannan mutum kusan 20 ba wanda ya wafaka mishi, sai bayan kamar minti 2 haka ko? Sai bayan kamar minti 2. Amma shi ya ce ga haske yana buɗewa. Wannan hasken da muke ta kallo kusan sama da minti 20 da wani abu, muna tsaye muna kallon shi, bai canza ba, kamar yadda dai yake a rubuce. Sai ya fara ɗan buɗewa kaɗan, amma shi kaɗai ya gani, ko ni ban ga buɗewan ba a lokacin. Sai ya ja ni wani gefe daban, muka duba, muka duba, muka ƙura ido, ni dai ban ga buɗewan ba. Na ce to ƙa'idan malamai suka ce idan mutum biyu na kai komo akan alfijiri ne wannan ba alfijiri ba, suka ce za a yi aiki da cewa ba shi ba ne. Za mu karanta asalin Saidina Abubakar yi aiki da wannan ka'idan. Alfijiri wannan ya ce ya fito, wannan ya ce bai fito ba, ya ci gaba da cin abincin shi. Saidina Umar shi ma ya aiki da wannan ka'idan. Muna da khairan insha Allah. Shi ma ce ya fito, wannan ya ce bai fito ba, ya ci gaba da cin abincin shi. Abdullahi bin Umar shi ma ya aiki da wannan asarin. A gaban shi aka yi tambaya, sai wani ya amsa ya ce in ana shakku alfijir ya fito ko bai fito ba a daina. Sai shi kuma ya ce a'a, in ana shakku a ci gaba da ci har sai an tabbatar, domin gini da maganar Allah hatta ya ta bayyana, har sai ya bayyana, mafhumul gaya, in bai bayyana ba ba a dakata. Abdullahi dan Abbas shi ba ya aiki da wannan asarin, inda lokaci za mu ji da an bani minti 20 ya rage yanzu insha Allah. To wannan sai ya nuna mana yanzu a taƙaice al'amarin ya kai ga mu tabbatar. Sai muka ɗan ƙara minti kaɗan, minti 2 kawai, sai ga wurin mutum huɗu sun gani cewa gashi nan yana buɗewa, yana buɗewa dama da hagu. A wannan lokacin ne ma sai na gan shi yana buɗewa. Sai mutane daga baya, kamar bayan hakan da kuma minti 1 ko 2, sannan duk wanda yake wurin bai da mu'arada, dukkaninsu sun gamsu cewa ga haske yana buɗewa. Kaga kenan duk an yi haƙuri minti 5 ne, bambancin wannan ya gani wannan bai gani ba, duka minti 5 ne.
Duk zaka ga dama sun siffanta mana.